Assalamu alaikum, barkan ku zuwa nan page namu na Kaita Online Tech, sunana Hamza. Shin wannan yau wannan bidiyon zan yi magana akan wato Facebook monetization issues da ake dan samu, criteria, eligibility na criteria kenan. So idan dai har ka cike komai da komai, za ka ga cewa akwai criteria na in za kana so ka samu monetization a Facebook, wanda za ka ga cewa wasu suna samun matsala akan criteria na biyu, wasu na ɗaya, wasu na uku. So amma a cikin nan wurin zan yi magana masu samun matsalar criteria na biyu, wanda za ka ga sun ce maka "You follow Facebook content monetization policy." Maimakon ya nuna maka green, sai ga nuna maka alamar cewa ba kai cancanci wannan ba. Ya za ka yi ka gyara? Idan kana so ka gyara wannan matsalai, kawai abin da za ka yi, ka je ka buɗe Facebook ɗinka, normal Facebook, kada ka yi amfani da Lite. Idan ka buɗe normal Facebook ɗinka, sai ka tafi wurin menu. Idan ka danna wurin menu, me za ka yi next? Sai ka je can ƙasa, za ka ga wani wuri help and support, sai ka danna kan shi. Idan ka danna wurin help and support, za ka ga akwai wurin report, za ka ga akwai help center, support, akwai support inbox, akwai kuma report a problem. So ka danna wurin support inbox. Kana danna wurin support inbox, za ka ga ya ƙara buɗe maka nan, akwai wurin report about others, akwai wurin your alert. So ka shiga wurin report about others. Idan ka ga ya nuna maka ba komai, wurin lafiya lau yake, no reports, to sai ka fita daga nan. Sai ka shiga wurin kuma your alerts. Idan ka shiga wurin your alerts, su ma a nan wurin ta iya yiwuwa ka ga akwai bidiyoyin da wa'anda ka sanya, wa'anda kuma su ne suka yi against policy na Facebook, ya hana ka samu wannan damar, balle ka samu monetization. So da ka shiga wurin duka, sai ka bi wa'annan bidiyoyin, kai deleting ɗinsu wa'anda ka gani. Duk bidiyon ta nuna maka a wurin, kai deleting ɗinta, saboda ta yiwu ita ce wacce ta hana ka wannan wurin ya nuna maka. Idan kai wa'annan duka ka goge, sai ka je ka ci gaba da aikin ka normal, successful. Insha Allahu, within kwanuka za ka ga cewa Facebook sun buɗe maka wannan wurin ya tashi daga.